Shege ka fasa, shege ka fasa, ɗan halal sai yanka, a daku ko fari yai tsada. Zarata 'yan gwagwarmaya na neman 'yancin Hausa, ahokum, ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 14 ga watan 7 shekara ta 2025. Sunana Kilthum Alimbe Jitami. Razana Fulani, firgita Fulani, hana Fulani bacci 'yar Jitami. Dan kar a ce ban yi gaisuwa ba, kun san abin tsegumi, gutsiri tsoma, sai a ta cewa ai ba ta yi gaisuwa ba, ai kun ga ni cefanen kunu ce, ba ni da wuya. Gaisuwa ai ba laifi ba ce. Kullu nafsin za'iqatul mautu, kullu nafsin za'iqatul mautu, ba wanda ba zai zauna, ba wanda zai zauna a rayuwa, kullana mayyitun. Anta mayyit wa antum mayyitun wa ana mayyita. Sai dai in lokacin bai zo shi ba. Kar fa a ce ai ku duba ku ga jarumar Hausa Alimbe Jitami, kafira, arniya, bamagujiya, ba ta yi gaisuwa ba. To na fito zan yi gaisuwa. Kowa i mai da wuƙar. Kafin na yi gaisuwa zan ɗora muryoyi na ɗaya daga cikin waɗanda suke ta faman cece-kuce. Su ɗin ne ma isa ni zan fito. Su ya sa ma ni zan fito saboda an ce wai ban yi menene ba, wai to dan dai kar a ce na tsaurara abin. Tsaya ku ji abin da ake faɗa a kaina, wai an ce ban gaisuwa ba, wai an ce ina murna. Ai na kuka ga ina murna? Murna fa, kun kusan murna badangarci daban, murna daban, farin ciki daban. Idan ba ku iya Hausa ba, ku san meye ma'anatin murna, ku san meye ma'anatin badangarci, ku san meye ma'anatin farin ciki. Wannan kowanne abu daban-daban ike, kowanne akwai inda ake yin sa. In kun ce ina murna, a'a, a'a, az-zulm zulumat. Ku daina ɗaukar alhakina. Me ne muku ne? Me na tsare muku? Daga ni har zarata na. Na san za a ce wai to me aka ce miki ne? Gashi.
Da Bahaushe arne bamaguje da Bahaushe wanda yake musulmi, suka ce wancan bamagujen ya fiye musu Bahaushe musulmi ko da a ina yake. Suka ce ba abin da ya dame su da musuluncin Bahaushe. Wanda yake faɗan wannan, wannan shine zaka sa shi a lissafi. Kai nan da bankan arna ne, yaran Kaltume arna ne. Saboda haka dama akwai kiyayyarsu da Buhari a matsayinsa na musulmi kuma Bafulatani. Sannan kuma ga Nnamdi Kanu, inyamurin da ke kashe 'yan arewa a kudancin Najeriya da gwamnatin Buhari ta kama tsinannen Allah ta kulle shi, yana nan kulle har yanzu ɗin nan, sun rasa yadda za su yi su kwance shi, an rasa yadda za a yi duk munafuncin da ake so a yi dan a saki Nnamdi Kanu, abin ya gagara saboda irin kamun da Buhari ya masa da irin charges da ke kan file file na Nnamdi Kanu, sakinsa akwai matsala. Saboda haka shi yasa 'yan Biyafara sai suke amfani da Kaltume da yaranta in irin wannan abin da kamar mutuwar Buhari nan ta fara arewa, sai su zo su yi celebration, su yi iskanci, su fito su nuna adawar su ko kuma su fito su nuna jin daɗin su. To yau arne bamaguje dan yayi celebration da mutuwar musulmi, to wannan kuma menene abin damuwa? Saboda haka ku sani, ku mun san arna ne ku 'yan Kaltume da ke da yaranki da suke da kuke da abin da kuke yi, wallahi tallahi mun san ba ku a komai. Kuma na rantse da Allah, da Buhari da ire-irensa, ku yaran Kaltume ba yadda za ku yi da su a arewacin Najeriya, ba yadda za ku yi da su a Najeriya, sun sha gaban ku. Kuma wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya, tsinannun Allah. Sannan sai
Ta, kun ji abin da ya faru. Wannan abu ba abin tashin hankali ba ne, an ɗan sa mana music mu huta. Ai idan mutum ya ce zai haɗi gatari sai ka riƙe mar ƙota. Ni ba na ɓata raina.
Wannan mutuwar
Ba na ɓata rai.
Najeriya ta gaje ka, Everything scatter, scatter. Poor man dey suffer, suffer. Gbosa, gbosa, gunshot inna the air. Nigeria jaga, jaga. Everything scatter, scatter. Poor man dey suffer, suffer. Gbosa, gbosa, gunshot inna the air. Armed robber came to your house. He no take money, he no rape your wife. Went straight up to your bedside. Gbosa, say fake now, you're down. Nigeria jaga jaga. Everything scatter, scatter. Poor man dey suffer, suffer. Gbosa, gbosa, gunshot inna the air.
Mu yanzu babu mai damun mu, dan mun san da Rabbi shi ke komai. Haushin mutum ka je kai ka jiyo, mu zuciyar mu kar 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 kar. Shiru mu ta raba ka da kowa, mu lafiyar mu lau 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 lau. Kullum muna cikin alkhairi, uwar rago ake wa jaje. Mu mun ci duhu sai dai ceto, ai ba faɗa ba wasa ne. Kun san mai addu'a ba zai bacci ba.
To, ina nan ina dai ta'aziyya. Kun san abun ne, abin tsegumi ba shi da kaɗan ba shi da yawa. Ni yanzu ta'aziyya nake, don kar wani ice ban ta'aziyya ba. Saboda haka muna nan muna ci gaba da ta'aziyya ta shi wannan bawan Allah wanda aka ce wai mu arna ne. To, abin da nake so da ku 'ya'yan Fulani, mu Hausawa mutane ne waɗanda muke da adalci. Walbani walbaka, walhanani walƙememe.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai ban kullum ta da mahaifi.
Allah ji kan Baba Jitami. Ha, muna nan muna dai gaisuwa.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, Mutuwa ke baki da tausayi, mai ban kullum ta da mahaifi.
Haka take. Da da tausayi da bata ɗauke malam ba, dattijan arziki. Amma ya za a yi, ta ɗauke shi. Muna nan dai muna gaisuwa, don kar a ce ban gaisuwa ba, ni ba na son cece kuce.
Eh to, gaskiya an ce an dai sanar da faɗar mutuwa.
Yaushe ya mutu?
Ɗazu da yamma, baki ji ba a rediyo?
Au, yau ne?
Yau ne mana.
Allah akbar. Wallahi tallahi ban sani.
Ni ma haka.
Tun bai mutu ba to suka faɗa. Saura Ganduje.
To ku dakata.
Wallahi tallahi ban sani ba.
Ai lokaci Ai lokaci yayi.
Tun bai mutu ba to suka faɗa. Buhari ya mutu. Saura Ganduje.
Ta ce saura Ganduje, ba fa ni ce na faɗa ba, ni dai ina zaman makoki ne. Yawwa. Za mu koma gurin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, mu ji me ike cewa.
Mun zo ne da umarnin shugaban ƙasa, President Bola Ahmed Tinubu.
Eh, me ice?
Mu mika gaisuwanmu mai addu'a ga ubanmu, kakanmu, wanda ya riga mu gidan gaskiya.
Ayya, ya tafi.
Allah ya sa ya huta.
A'a, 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 ba kai za ka yi wannan ba, mu bar matasa mu ji daga bakinsu, kuma daga can ɓangaren ku ba a ƙasar Hausa ba ma tukun nake so in yi tambaya.
Assalamu alaikum, ina tare da waye?
Ina tare da Guldan Yobe.
To Guldan Yobe, me zaka ce a game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar mu Buhari tsinanne?
Gaskiya alhamdulillahi.
Alhamdulillahi kuma?
Bola Ahmed Tinubu ga mare kiyaye.
To ga sako.
Abin da mai gidan sai faru da shi ai yanzu da ya kanjame ga ƙarshen sa ai bai kyau ba ai. Wallahi ba cika da kalmar shahada ba, ni na sani. Sai dai a ɓoye.
To Baba Bola Ahmed
Ya mutu ranar Lahadi, kutuma durin ranar Lahadi ba.
Ta, muna nan muna cikin jana'iza ko kuma ta'aziyya ko kuma karɓar gaisuwa. Duk mutumin da ike so ma, to i taho a live. Ya taho a live yau da daddare live. Ya zo i min ta'aziyya. Zan ga masoyana, na ga maƙiyana. Duk wanda bai min gaisuwa ta Buhari ba, to ba masoyina ba ne. Domin na buɗe gidan karɓar gaisuwa.
Gobe sun zamo jarin waɗansu, mutuwar mu a yau da gobe ta zamo noman waɗansu, yau yawan mu a yau da gobe ya zamo neman waɗansu, ƙuri'un mu a yau da gobe sun zamo mulkin waɗansu, yau hakkin mu na yau da gobe ya zamo ga adon waɗansu, ba makwancin zama mu huta don muna a goyon waɗansu. Babu ‘yanci mu a gare mu, babu zaɓi kawai mu bi su, za a wayi gari a gobe alkiyama za mu kwana. Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, da gudun hijira muke yi gobe an tashi alkiyama. Yau gare ka gobe waninka ba a kanka aka tsira ba, da gudun hijira muke yi gobe an tashi alkiyama. Marabar talaka da bawa ni ka so yau a warwarewa, yaushe ne yaudara a kanmu, yaushe ne za ta warwarewa?
Muna so mu ga
Yaushe ne za mu kauce kunci sasarin nan ya warwarewa?
Zai warware.
Yaushe ne za mu samu dama tarnaƙin nan ya zam kwaɓewa?
Za mu kwaɓe.
Yaushe ne za mu samu ‘yanci wai adala ta zagayo?
Muna nan muna neman ‘yanci, za kuma mu same shi.
Yaushe ne za mu daina kuka don hawaye su bar zuwa? Yaushe ne wai bugun zukata za su bar bubbuga dakawa?
Sannan muka dinga zaɓar Fulani.
Yaushe ne za mu samu ‘yanci da mukan ji ana sanarwa? Yaushe za mu ɗanɗana romo na adala da kan faɗowa? Yaushe ne za mu samu barci da sale tana fito?
Za mu samu duk abin da ka nema, Allah zai baka. Muna nan dai muna ta'aziyya, ta'aziyya kuma saboda wannan mutuwa da ta faru.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Ba za mu taɓa bari ba, ba za mu taɓa bari su fitar da mu daga addininmu ko daga ƙauyukanmu ko daga wurarenmu ba. Waɗanda suka fitar ma insha Allah za mu dawo da su. Babu shakku wannan karɓar gaisuwa ce nake. Duk kuma wanda ike so izo yi min ta'aziyya ta mutuwar Buhari, kar ya ƙasa a gwiwa in an jima can. Abin da ya shafi ƙarfe 9 ko 10 ko 11, tun daga dai 9 ku taho dandalinmu na Yaji. Ku taho dandalinmu na Yaji 2, ku rubuta Yaji 2. In kuka zo ku za ku samu Allin Bajitami. Duk wanda yake so ya miƙa mini ta'aziyya akan mutuwar Buhari, a shirye muke. Domin a yanzu ni ma ina yin wannan audio ɗin ne na gaisuwa don ana ta cece ku ce ana ce ban yi ba, na ce a'a, to me zai hana na yi?
ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك.
Da kyau, a ci gaba da gashi. Mu ai ba ma fushi, ba ma fushi.
Baba ina za ka ne mulki ka yi ka gama, yanzu ina za ka.
Baba ina za ka ne mulki ka yi ka gama, ka tafi kabari baba.
Check out this proper nifty bit of kit.
Ta, duk wanda zai zo ya miƙa min ta'aziyya, kar ya ƙasa a gwiwa. In an jima live za a buɗe shi, Yaji da Kabuki. Kabuki 2 ko Yaji 2, a nan za ku same ni a live. Za ku ji irin ta'aziyyar da za mu yi ta yanzu dai ga nan muna ta yin ta. Kar a ce kuma ai kun sani rai dangin goro ne, sai ane ana ɗan daddarawa. Ni mace ce mai son raha. Kun ga su da yake Fulani ne, ba su san bambancin raha da badangarci da murna da farin ciki ba. Raha daban. Tsaya ku ji.
Breaking news, bro. The Nigerians in Sweden, Germany, Canada, and the Nigerians in the United States of America, and back home, the entire Nigerians. I'm talking about the Igbos, the Yoruba, the Hausas, and all other tribe, bro. They are all literally crying right now because of the departure of the ex-president of Nigeria. Bro, as a matter of fact, it's so painful in a way that a lot of Nigerians, 80% of Nigerians, refuse to go to work on a Sunday because this great icon, the ex-president of Nigeria, literally passed away. It's so painful, literally so painful. You understand? A lot of Nigerians have felt like a lot of them say they are not going to eat for days.
Yeah.
What pushes this thing? Why do
Me too, I can eat today. Buhari ya mutu. Buhari ya mutu. Buhari ya mutu.
Nigerians so much love it? Because in his tenure was the last time that things like petrol, rice were sold the lowest, at its low, at its low, hey, the lowest, bro. A lot of Nigerians are not really happy right now. Breaking news, bro.
Buhari ya mutu. Buhari ya mutu. Ina karɓar gaisuwa. Duk wanda yake so, izo yi min gaisuwa, izo shi a live da daddare. Duk wanda yake so, izo yi min gaisuwa. Buhari, Buhari ya mutu. Buhari ya mutu. Buhari ya mutu. Buhari ya mutu. Kowa kuka ike.
Na rantse da Allah, wahalar da Buhari ya samu da gona da banki, na rantse da Allah ne ban yaye ba. Wallahi duniya ta sani, wallahi ban iya yaye ba.
Ni ma haka.
Mutum da arziki ne amma sai maciyaci.
Ni ma haka.
Malam, a zo mu yi aiki, babu kuɗin biya.
Duk da yake ya ce a yafe mishi, amma dai wannan magana bata isa ba.
Ni ma haka.
Bata isa ba.
Bata isa ba kan.
Na yi imani ko da wasu sun yafe, wasu ba za su yafe ba. Kuma wayanda ba su yafe ba su yi laifi ba. Wa ya fi kowa hankuri duniya? Allah. Wa ya fi kowa yawan gafara da jin ƙai?
Allah.
To ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ko ya yafe musu ko suka ba ya yafe musu.
Shi kenan.
To in
Na wanku tsaf ba tare da soso da sabulu ba, na wanku tsaf. Allah ma baya yafe komai, bare Alimbe. Ba yafiya da mu da Fulani har abadin abada, sai mun ɗau fansa mu Hausawa. Buhari ya mutu! Buhari ya mutu!
Allah da kai ne duk hankurinsa, duk jimirinsa, duk gafararsa, duk rahamarsa ya ce bai yafe ma wani, me Allah laifin bawan Allah ya ce wallahi bai yafe ba? Dan an ka samu irin su Bello Yabo sun ka ce ba su yafe ba, to Allah mai laifi. To ni dai ana ƙi da waɗanda ba su yafe ba, a sa ni kan takarda.
Ni ma a sa da ni, ban yafe ba har abadin abada. Mu Hausawa sai mun ɗau fansa, ba shakka a ƙasar Hausa ba mu yafe ba. Buhari ya mutu, ku miƙo min farau-farau na sha. Buhari ya mutu.
Ni kan ban yafe ba, sai an zo mun zauna, sai da sharaɗi.
Ni ko da sharaɗin ma ban yafe ba. Ko da sharaɗi ba yafiya.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai kullum ta da mahaifi.
Zahra ta rasa uba.
Ashe mutuwa, ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai kullum ta da mahaifi.
Zahra ta rasa uba, haka duniyar take.
Ba bigire na mi duniya ba madawwamar ɗorewa ba. Ba bigire na miƙe sawaye newa. Mai barci ka watsake tun bata zowa. Mai raba gardama da ya yanke ƙauna. Mutuwa ta bi na ciki tun bai zo ba.
Haka ne.
Ta ɗauko jira-jirai tun ba su zo ba.
Haka ne.
Kai har mai cikin da ɗan bata ƙyale ba.
Bata basu ba.
Balle kai da ke ɗagawa a ikiwana.
Duk girman kan ya zama na banza, yau yana kabari.
Albishir ɗorewa ba.
Ba ka ɗorewa, Buhari.
Mai cira da ka samu makwancewa.
Haka yake.
Balle kai yi gyangyaɗi har kai kwana.
Ba kwana.
Wataran za ka watsake ba kwana.
Babu wajen kwanciya hai a kabari. Haka ake. Abin da ka shuka shi za ka girba. Aiki yana kyau. A duniya haka take. Yasa.
Buhari fa ya mutu. Amma an samu akasi, yau ruwa ya sauko, celebration sai ran sadakar uku. Celebration sai ran sadakar uku, yau ruwa ya sauko. Allah ya kai mu sadakar uku celebration. Za a haɗu a nan bakin asibiti.
Ta. Wannan duk ina ba da gaisuwa ne, ba na son cece ku ce, ba na son gutsuri tsoma, na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka. Buhari ya mutu. Don kar a ce ban yi gaisuwa ba. To, aiki yana kyau. Yanzu duk waɗannan abebe'e mun yi mun gama. Yanzu abu ɗaya nake so kuma daga ƙarshe, saboda shi rai dangin goro ne. Duk abin da kake a duniya sai ka ne kana ɗan hurawa, kana ɗan cizawa, kana ɗan sakinsa.
Wanda ta ɗauki nauyin wannan waƙa ita ce Kaltum Alin Bajitami, tana miƙa ta'aziyya ga Hausawan da aka kashe iyalansu. A yi sauraro lafiya.
20 ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana munin hali ba zai yi manta ba.
20 ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba. 20 ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba.
Allah yau ma ka bani damar zance na.
Tarihin Hausa.
An nuna wariya ta launin yare na.
Tarihin Hausa.
Ya zan manta da wanga hali mummuna da an kashe 'yan uwanmu an gurgunta su.
20 ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba.
Munin hali da an kai mana mai girma.
Tarihin Hausa.
Ranar alhini da mamaki nan ma.
Tarihin Hausa.
Rana ta bakin ciki da za mu tunana ma. Da Fulani gare mu ba mu mutunta su.
20 ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba.
Ranar 20 ga watan biyu ɗin nan dai.
A wannan ranar ne.
Ranar da ƙiyayyarsu ta bayyana ɗin nan dai.
Tarihin Hausa.
Sun zuba fetur cikin ta mota makare ne. Mutane sama da 40 suka yi ƙonewa su.
Haka aka ƙone su.
Ga watan biyu a tarihin Hausa, ranar da Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba.
Ranar da aka yi ta ƙone al'ummar
Haka Fulani suka yi ta yi.
Tarihin Hausa.
Ranar da aka yi ta yanka al'ummar Hausa.
Haka fa da ɗaurin gindin Buhari.
Ranar da aka yi ta ƙona al'ummar Hausa. Kasuwanni gonakinsu
Dan ba a san su. Buhari ne. Muna jana'iza fa ta Buhari.
Fulani sun kai mana mugun hali ba zai yi manta ba.
Sai suka ɗau shawarar kawai za su yi
Za su yi ƙaura.
Tarihin Hausa.
Fulani sun kai ta tare hanyar Kaura.
Da ɗaurin gindin Buhari ba.
Mutum 42 ne sun kai Kaura. Sun ka tare su, Fulani sun
Haka suka ƙone su rumus da ransu.
Mata da maza gami da yara da kuka.
Kowa kuka ike, ba gata.
Suna ihu dan wuta jikinsu take ɗauka.
Wuta tana cin jikinsu ba.
Suka ce wa Fulani mai suka yi musu haka? Da ya kai yau har suke shirin
Akan Hausawa ne kawai.
Fulani suna dariya sukan faɗi mai yasa.
Me yasa?
Dalilin nan kawai suna jama'ar Hausa.
Haka ne kawai isa aka ƙone su.
Kashe Hausawa gurin su daidai ne yasa. Tsarin kaka suna ta'addanci wai.
Ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo ba, la'anatallah alai.
Dan rana ce baka da za mu tuna.
Ba za mu taɓa mancewa da ita ba.
Ku faɗawa jikoki don ku kar su bari samsam.
Dole sai an faɗa musu su ɗau fansa.
Su ɗau fansa kar su yau zama da Fulani sam. Domin maƙiyanmu ne da sare kansu.
Dole sai an sare kansu. Muna fa ta'aziyya, muna karɓar gaisuwa. Karɓar gaisuwar Buhari ake yi.
Ba wani sarki ko malami da ya ce o.
Kowa ya shiru.
Ko mai shari'a akan jinin mu mutane fa. Kai tabbas dan Fulani sun mana tarfa. Tilas dama ta zo mu dai yanka.
Sai an ɗau fansa.
Har sun ce shekara 200 kakansu.
Haka shi ma iyi.
Hausawa har da ransu
ya bubbinne su.
Ya yanka ya ƙone ya farɗe da su. Amma har yanzu ba su canza muguntar.
Ai ba su canja ba. A cikin jininsu take.
20 ga watan 2 a tarihin Hausa. Ranar da Fulani sun kai mana munin hali ba zai yi mu manta.
Yaushe za mu mance? Ai ba mantuwa.
Allah ya ji ƙan waɗanda suka mutu. Kaltum Alum Bajitani.
Ba zai yi mu manta ba.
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 Ba mantuwa. Insha Allah sai mun ɗauki fansa akan duk yaron da aka mayar maraya, akan duk matar da aka mai da ita gwauruwa, akan duk mijin da aka kashe matarsa aka bar marayu a gabansa. Shekara 220 Fulani sun ƙona Hausawa da ransu, sun binne Hausawa da ransu, sun kashe, sun dafa 'ya'yan Hausawa sun ci, sun yanke nonon Bahaushiya an musu farfesu sun ci, sun farɗe Bahaushiya da ciki sun ɗauko ɗan sun yi asiri da shi. Amma duk da haka wannan bai hana mu muna karɓar gaisuwar Buhari ba. Ai Hausar kenan, Bahaushe haka ike. Za mu ci gaba da karɓar wannan gaisuwa a live in an jima a dandalin Yaji. Yaji ɗan tsamiya, ku rubuta Yaji 2 ko kuma Yaji 2 ko kuma Kabuki. In kuka sa Kabuki ku sa shi ma 2. Za ku samu Allin Bajitami domin na buɗe karɓar gaisuwa, muna zaman makoki na Buhari. Ni ce Kaltum Allin Bajitami.